Allah, ba dan mu ba, Allah ka karɓe mu akan wannan hanya. Allah, ba dan mu ba, Allah ka karɓe mu akan wannan hanya.
Na ji ma wasu mahaukata ne suna maganin wai za su kai Malam Lawan ƙara kotu.
Ni ba minti 10 ba, a minti 5 zan nuna. Ni ba a minti 10 ba, a minti 5 zan nuna. Ni ba a minti 10 ba, a minti 5 zan nuna.
Wanda asalin in ka je ka kalli maganar da Malam Lawan yayi, shi wannan ɗan tatsinan shi fa i fassara hadisin haka. Sai Malam Lawan yake hikaito maganar da wancan ɗan tatsinan ya faɗa dan ya mayar mata dawa da martani, in an fahimci saƙon.
Biyo bayan takun saƙa da aka fara yi tsakanin malaman ɗariku da malaman Ahlus Sunna tun bayan da Sheikh Lawal Abubakar Triumph a yunƙurinsa na mai da martani ga ɗan ƙalaƙa ta Sheikh Yahaya Masussuka game da hadisin da ya karanta na Umma Haramin, ya yi masa fassara gatari a ƙoƙarinsa na bayyana ma al'ummar musulman duniya cewa mafi yawan hadisan da ke cikin Sahihu Bukhari hadisai ne da suke taɓa janabin fiyayyen halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan shi ne musabbabi da ma dalilin da ya sa Sheikh Lawal Abubakar Triumph ɗin ya magana akan wannan hadisi. Amma daga bisani mafi yawa daga cikin al'ummar musulmi suka kau da kai daga abin da Sheikh Yahaya Masussuka ɗin ya yi na ɗaukan wannan hadisi tare da yi masa mummunar fassara, suka mai da laifin kan Sheikh Lawal Abubakar Triumph. Har ma wasu daga cikin al'ummar musulmin suka fara ikirarin kai Sheikh Lawal Abubakar Triumph ɗin ƙara kotu, wanda ɓangaren Sheikh Lawal Abubakar Triumph ɗin ya bayyana cewa a shirye ke kare dukkan tuhume-tuhumen da ake yi masa, kamar yadda za ku saurara daga bakinsa a cikin wannan bidiyo da za mu saka muku, da ma tsokacin Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunna.
Ke so a zo. Ku ba mu amsa, a Kano ana cin naman jakin dawa? Manzo Allah yana ci, a garinsu ana ci. Annabi ya taɓa cin tuwo miyar kuka? Da ilwa'ida wa ma wa'iduka ba'iri a tsaninu ajnihati zubabi tadiru. Wani mawaƙi ce daina cika baki da kumfar baki da shirme da hayaniyancin da kafirai ba su yi musu ba. Kenan dan a faranta musu rai sai a daina karanta Qur'ani? Haka tare da dukkan girmamawa, magana ilimi warware ta ake da ilimi. Ɗazu ɗaya daga cikin iyayenmu malamai ya kira ni, ya ce wani babban attajiri, mutane suna kamba bashi, suna duk irin waɗannan wanda suke lalibe musu kuɗi, suna damfara su. An cika fada, aka zuga shi, ai kai ne kaza, ai kai ne hadimin kaza, ai kai ne kaza. Sai kira ɗaya daga cikin waɗansu dattawan garin nan, sai yake ce musu, gaskiya ni ba zan haƙura ba, Malam Lawan ya yi kaza, sai na ƙalubalance shi. To shi sai shi wannan dattijan sai ya ce, to ina zuwa, ranka ya daɗe, ala huci zuciyarka. Sai ya kira wani malami, sai ya ce masa, kaji kaji abin da attajiri wane ya ce. Sai ce, kash, ai na taɓa ba ku shawara, idan malami ya yi kuskure ba 'yan kasuwa ne suke gyarawa ba. Kano ba malamai? Babu kwamitin malaman Kano? Akwai shura, akwai shari'a kwamishin, ko? Ya ce to ka gaya wa Alhaji, Council of Ulama, a gaya wa Alhaji malamai zai kai ƙaran Malam Lawan, su ne kaɗai. Wallahi da Allah ya so shi da ganewa, kuma da yake shi dan Allah yake yi, amma su sun je su zuga shi su damfare shi, sai a ce to za a yi addu'a ma, za a kwana ana kaza, kawo kaza, za a je a yi masa ɗawafi, kawo kaza. Sai ce wallahi me kai saƙon? Ya ce cikin hikimar Allah da Allah ya so ya warware masa abin ya ganar da shi, da ya je kai masa saƙon malamin na gaya masa wannan hanyar, sai ya tadda shi fada ta cika full house, duk 'yan kanzagin an haɗu. Za mu kama suna a juru zuwa rafi, wata ran za a fasa. Sai ya ce wallahi da na je na gaya masa wannan shawara, ya ce kuma ban ɓoye masa sunanka ba, na kama suna, na ce malam wane ga abin da ya faɗa a matsayin shawara, in malami ya yi kuskure ba jahilai ne suke gyarawa ba, ba 'yan kasuwa ne suke gyarawa ba, sai a haɗa shi da wa? Malamai 'yan uwansa. Ai wancanan kama ba malam ba 'yan izala ba ne. Duk wani ɗan ɗariƙa da yake jin 'yan izala ya taya aiki, ya ɓata aikinsa. In dai da gaske annabi kuke karewa, annabi kuka yi wa aiki, Allah kuka yi wa aiki. Duk kuma wanda yake jin mu ya taya, kar ya sake taya mu aiki. Mu mun yi ne don kare addinin mu. Kuma a yau ba wanda ya fi ƙarfin doka ko oda. Duk wanda Ake ganin haka ta faru gare shi, bismillah, wallahi summa tallahi ina da littattafai sun fi mujalladi 15 suna nan yanzu na shirya musu. Wani babba a garin nan, shi ma ba zan kama sunansa ba, baya ma ƙasa, ya kira ni, ala gafata malam, kaza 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 kaza, wannan hadisan fa duk mun san su mu ma. Ce a ni ba minti 10 ba, a minti 5 zan nuna. Ni ba a minti 10 ba, a minti 5 zan nuna. Ni ba a minti 10 ba, a minti 5 zan nuna. Haka wannan shine saƙon, wannan shine saƙon. Ya ƴan uwa, ku sani tafarkin Allah haka ya gada, haka ya gada. Wanda yake tunanin zai yi barazana a daina sunna ya makara, zai yi barazana a daina karatu ya makara. Zage-zage da cika baki musuwaye annabawa, ka kalli tsarkinsu da girmansu, mahaukata aka ce musu, matsafa aka ce musu. Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa qalu wa ma arsalna illa qalu sahirun aw majnun. Sai Allah ya ce atawasau bihi bal hum qaumun tagun. Ba wani annabi da ya zo sai da aka gaya masa mahaukaci ne, matsafi ne. Wannan kaɗan daga cikin abin da aka cutar da annaba da shi. Wa ka'ayyin min nabiyyin qatala, a qira'an nafi, wa ka'ayyin min nabiyyin qutila. Annaba da yawa an kashe su akan wannan saƙon. Sahabbai da yawa an kashe su akan wannan saƙon. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alai faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Idan Allah ya dora ka akan wannan hanya, ba ƙaramin alfarma ya maka. In Allah ya dora ka akan wannan hanya, ya gama maka gata. Allah ba dan mu ba, Allah ka karɓe mu akan wannan hanya. Allah ba dan mu ba, Allah ka karɓe mu akan wannan hanya. Assalamu alaikum.
Al-Imam al-Bukhari an haifi Maliku 93, an haifi Bukhari 164 da 194, da karin 63, 60 da nawa da uku da 194, tsakanin Maliku da Bukhari shekara nawa? Mala Abu, ku ne masu lissafi, ku lissafa mana. Eh, 121. Sai da Maliku ya rawaito hadisin Ummu Haramin cikin Muwadda da shekara wajen 121 kafin a haifi Bukhari ya zo ya karatu ya rawaito hadisin. Amma me yasa aka zo aka na ji ma wasu mahaukata ne suna maganin wai za su kai Malam ƙara kotu, wanda asalin in ka je ka kalli maganar da Malam Lawan yayi, shi wannan ɗan tatsinan shi fa fassara hadisin haka. Sai Malam Lawan yake hikaito maganar da wancan ɗan tatsinan ya faɗa dan ya mayar mata dawa da martani. In an fahimci saƙon, to da ya hikaito maganar da shi wancan ɗan tatsinan ya faɗa, ya fassara hadisin haka dan ya mayar wa da maganar martani, wayannan mutanen wayan sai suka ƙyale wannan ɗan Kala Katan da shi ya fara ɗauko hadisin ya karanto, sai suka ce Malam Lawan ne matsala, saboda haka yanzu shi za su kai ƙara kotu, wai ya ci mutuncin Annabi. To in ruwaito wannan hadisin haka cin mutuncin Annabi ne, ai kun ce mazhaban Malikiya kuke, ya kai ba ku tuhumci al-Imam Maliku da cin mutuncin Annabi bayan ga hadisin ya ruwaito shi a Muwadda kafin Bukhari ya ruwaito? Ya kai haka? So a fahimci yadda abin yake. Ka san yanzu sai ake so a nuna cewa duk wani batanci da abin nan kamar Bukhari ne yake ruwaito abin da yake na ruwaya. Wa'inda ba su da karatu ba su san cewa ba babu wani abu. Shi yasa cikin yanzu salon da zan ɗauka, duk hadisan da ake tuhumar cewa Bukhari ya faɗa, in na tashi ba zan dinga kawo su cikin Bukhari ba, sai na tafi wani littafi wanda ya gabaci al-Imam al-Bukhari ya kawo, sai in kawo. Yanzu kaman hadisin cewa an wa Annabi sihiri, yanzu mun faɗa da zaman ce al-Imam Ahmad an haife shi hijira 164, an haifi Bukhari 194. Shekara 164 aka haifi al-Imam Ahmad, aka haifi Bukhari 194.
Tsakaninsu shekara nawa? Kaga shekara 30. Kafin Bukhari ya zo duniya ya karatu da shekara 30, al-Imam Ahmad ya ruwaito cikin Musnad ɗin shi. Sannan bayan al-Imam Ahmad, al-Imam Ibn Abi Shayba, wanda malamin al-Imam al-Bukhari ne, ya ma girma al-Imam Ahmad da shekara 3. Dan al-Imam Ibn Abu Shayba an haife 159, yayin da aka haifi al-Imam Ahmad 164. Tsakanin al-Imam Ahmad da Ibn Abi Shayba akwai shekara nawa? Shekara 5. Kaga shi ma Ibn Abi Shayba ya ruwaito wannan hadisin cikin musannaf ɗin shi. Sannan Ishaq ibn Rahawayhi an haifai 161. Kaga tsakanin shi da Bukhari har yanzu akwai kusan shekara nawa? Huɗu. A 161 tsakanin, haka ne. Kaga 161, kaga akwai kusan shekara 30 kenan da Ibn Abi Shayba da Ishaq ibn Rahawayhi da al-Imam Ahmad sun riga Bukhari ruwaito wannan hadisin. Amma ya aka yi in an tashi duk waɗannan malaman da suka zo kafin Bukhari da shekara 30, wani da shekara sama da haka, sai a ƙyale su, sai a zo a attacking ɗin Bukhari, sai ana so a shawwaha surar littafin al-Imam Bukhari da al-Imam Muslim, a nuna wa duniya cewa kamar wasu mutane ne yanzu da suka tsaya kai da fata sai sun zubar wa da annabi kima. Yadda fa ke yi kenan fa. Da shi yasa yanzu cikin salon da za mu ɗauka wajen mai da martani, duk hadisin da aka kawo aka ce Bukhari ya faɗa, to ba za mu kawo shi irin cikin Buhari ba, za mu tafi wani littafi da ya zo kafin Bukhari, sai mu karanto, sai mu ce shi ma Bukhari ruwaita yi, akwai wanda sun riga shi, kamar yadda hadisin Ummu Haram, Maliku ya riga shi ruwaitowa. Kuma Malikun nan ne aka faɗa aka ce saboda tsabar ganin girman annabi a Madina, ko taka ta baya yi dawa, ya ce saboda yana jin kunyar ƙasar da annabi ke kwance a ci, yana kwance a cikinta. To kuma sai ya ruwaito wannan hadisin, shi bai fahimci na ƙasa darajar annabi ba ne ya ruwaito. Kai da yanzu kake zuwa Madina ka gama yawace ta da takalminka, amma kana ganin wannan malamin kai ka fi shi san annabi da kishi akan annabi. Haka fa mutane suka ɗauka. Shi yasa na ce maka lisanul hal ɗin wasu yanzu suna so su nuna maka cewa hatta Allah ma sun fi shi san annabi. Eh, kaga ƙaramin yaro abin ban tausayi. Ko da na ga wani, wallahi yana kwararawa Bukhari da Muslim zagi, zagi, zagi sosai. Kana ga kan shi yayi aski irin na yan iska. Wannan askin da Allah ba akwai hadisai ba da annabi ya hana musulmi irin wannan askin? Annabi fa ya ce kada ai wannan askin. Gashi ya sabawa annabi yayi wannan askin, gashi kuma yana ihu shi masoyan annabi ne. To yadda mutanen nan suka zo suka shawwaha suran addini, kawai sai suka dora mutane akan cewa san annabi shine daga kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe sai raye-raye. Sai kaga ɗan iskan gari lamba ta ɗaya, annabi ya ce ayi gabas shi ya yamma, amma kuma matsala ta faru sai zo ya ce maka shine masoyin annabi lamba ta ɗaya. Ba ka ake yi ba. Kana kallon shi da annabi zai dawo duniya a wasafa siffar annabi yadda take, in ka kalli siffar shi za ka ga annabi ya nan shi ya nan, amma kuma ya zo ya ce shine masoyin wa? Masoyin annabi. To kaga sai muka kawo muka babba da misalai cewa idan ba za ka iya cewa Ƙur'ani ƙarya ba ne, babu wanda ya isa ya masa ya ce an wa annabi Musa sihiri, kuma sihirin ya wa annabi Musa tasiri, kuma ya ji tsoro ya kama shi. Inda tsoro ba wani abu ba ne, ai Allah ba zai ce wala nablu wannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i ba. Wancan ba ya ce da raballahu masalan can kana qaryatan aminatan mutma'innatan ba, yati rizquha ragadan min kulli makanin fa kafarat bi an'amillahi fa adaqaha Allahu bi libasal ju'i, sai ya ce mai wal khawfi. Ashe tsoro yana cikin abin da in Allah ya ga dama ma sai ya ma al'umma uquba da shi. To amma da aka saki sanda da igiya saboda mugun tasirin sihirin da aka yi, sai gashi yukhayyalu ilaihi min sihirihim, ana surantawa annabi Musa su saboda tasirin sihirin da aka yi sun zama macije sun faro shi, sai da annabi Musa ya tsorata. Da haka sai da aka ce kakka ji tsoro, innaka antal a'la. Kaga Qur'ani ne tabbatar da cewa an yi me? An yi sihirin. To in ka kalli yukhayyalu, in ka tafi Bukhari, hadisin da ke maganan cewa an wa annabi sihiri yana maganan hatta kana rasul yukhayyalu ilaihi annahu yaf'alu shay'a wa ma fa'alahu. To.
Da me bambancin yukhayyalu ilaihi annahu yaf'alu shay'a wa ma fa'alahu da kuma fa idha hibaluhum wa isihim yukhayyalu ilaihi min sihrihim annaha tas'a? Wannan an suranta mai sanda ce da igiya aka saka yake ganin ta a matsayin maciji, ko ba macijin ba ne. Wannan kuma zai ga kaman yayi abu alhalin bai yi ma. Sai maka ce ruwayi guda biyu sai suka fassara me ma'anan yukhayyalu ilaihi, shine zai ga kaman ya je wa matan shi kuma bai je ba. Sannan muka ce Qur'ani dama ya faɗi daga cikin aikin 'yan sihiri shine wato inda ya faɗa cikin Suratul Baqara: wattaba'u ma tatlu shayatin ala wa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji. Bayana daga cikin aikin da dama 'yan sihiri suke yi ma. To me a ciki wanda ya ci karo da Qur'ani da kuma naƙasa darajar Annabi? Amma waɗanda yake a fa'amal ladina fi qulubihim, shikenan, fa yattabi'una ma, sai su bi irin waɗannan, sai su kawo, sai su yi ƙoƙarin sai sun kawo rikici da ruɗani. To duk wanda zai maka mu'arada da matsalar nan, gitto mai maganar Annabi Musa. In ya baka amsa, duk amsar da ya baka ita ce amsa akan wancan hadisi. In ya ce maka a'a, ai Annabi Musa ya fi Annabi daraja, sai mu ce maka eh, ba ma musu, amma ka karanta Qur'ani da kyau, zaka gani kaso 9 cikin 100, zaka kaso 9 cikin kaso 10 Allah yana ta kamanta da'awar Annabi Musa da ta manzon Allah. In ya ce am turiduna an tas'alu me rasulakum, sai ce kama su'ila Musa min qablu. Yas'aluka Ahlul kitabi an tunazzala alaihim kitaban min as-sama'i, Allah sai ce faqad sa'alu Musa akbara min zalika. Ko kuwa taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tadhkiratan mi. Ana gamawa sai a ce wa hal ataka hadisi mi hadisi Musa. Isa Samiri da aka gama, innama ilahukum Allahu alladhi la ilaha illa huwa wasi'a kulli shay'in, ana gama aka ce kadhalika naqussu alayka min anba'i ma qad sabaqa wa qad atinaka min ladunna zikra. ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا. الذين يحشرون على وجوههم إلى جهنم أولئك شر مكانا. Ana gama sai a ce wala qad atina Musa alkitaba, saboda a nuna maka da kamanceceniyar da'awar Annabi da ta Annabi Musa. To yadda can Qur'ani ya ce yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tasa, to haka hadisi ya ce yukhayyalu ilayhi annahu yaf'alu shay'a ma fa'alahu. To in zaka ƙaryata wancan, to sai ka fara rushe na Qur'ani, sannan sai ka tafi sai ka wance. In na Qur'ani ba zai rusu ba, to in ne kana da imani, wallahi ba za ka Annabi ba zai faɗi magana ba ta yi mai ta rusu. Wani ya mana mu'arada da maganar Malam Bakar Gumi, nace Allah ya ji kan malam. Mu ahli sunna, alhamdulillah, ba a gina mu akan bin mutane ba, akan bin dalili aka gina mu. In daga hadisi ya tabbata, su al-Imam Ahmad, su Ibn Abi Shayba sun ruwaito tun kafin Bukhari. Da ya kaga ko malam ne in ta bayyana gare shi cewa ga hadisi ya tabbata, ai ba zai ce ai riko da fahimtarsa ba, a kyalewa, a ƙyale hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yana cikin abin da ya ba Annabi Musa dama ya samu mabiya, to shine zaman lafiya da aka samu daga baya bayan hallaka Fir'auna. Allah a farko ai ce fa ma amana li Musa illa dhurriyyatun min qaumihi ala khawfin min fir'auna wa mal'im an yaftinahu wa inna fir'auna la'alim fil ard wa innahu yana cikin mabannata. To sanda ake cikin wannan tsoron, Allah ya ce mutane yan kaɗan ne kawai suka yi imani, saboda ba hankali bai kwanci, babu zaman wa.
A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya shirya da mu hanya madaidaiciya tare da haɗa kan al'ummar musulmin baki ɗaya, har ma da ba mu zaman lafiya mai ɗorewa a tsakaninmu. Masu kallo da sauraro, kada ku manta, idan wannan ne karon ku na farko zuwa wannan tasha mai albarka mai suna Rigasa TV News, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribe.